Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri namu na Daga Kasuwanninmu. Shiri ne da muke leƙawa kasuwanni daban-daban don naɗo muku irin sana'o'in da ke cikin kasuwannin. A yau Allah cikin ikon sa ga mu a kasuwan Fanteka, mun ƙare a wajen masu ƙera kamar tukwane, a gwanagwanan da ake zuba biredi, kek da makamantansu. Amma za mu tattauna da ɗaya daga cikin masu wannan sana'a, fitacce ne, wato Mustapha Idris, da kuma wasansu, domin fito muku da sana'a kanta da inda ake samo kayayyakin da kuma inda ake shigarwa. Da Allah matasanmu masu tasowa za su yi sha'awa kuma su shiga cikin sana'ar, su gane cewa zaman banza a gida ba sana'a ce ba kuma ba ta bullewa. Malam Idris, Malam Mustapha, barka da warhaka.
Yauwa, barka da warhaka.
Wannan ta sana'a naga kamar sana'ar aluminium ce, tana da bambanci da wanda ake narka aluminium din a yi tukwane da sauransu?
Tabbas tana da bambanci sosai ma. Tabbas.
To ku me kuke yi a nan?
Mu muna harkar kera gwangwanayen biredi, gwangwanayen kek, tukwane, tukwanen dambu, tukwanen alale da sauran duk abubuwan da ake yi na aluminium wanda ya bambanci da na narkawa, wanda su narkawa suke su tukunya, mu kuma nan kerawa muke, mu kera shi. Yawa.
To ni na ga tukwanen su aluminium ɗin can narkawa ake, narkawan nan kuma da wuta ake yi. Wannan tukwanen da kuke yi aluminium ne kuma shi ma ɗin akan wuta za a ɗora. Ba kwa tsoron idan an ɗora wannan aluminium ɗin akan wuta ya narke?
A'a, tabbas ka san akwai nau'ikan aluminium ɗin kala-kala. Kamar muna da nau'ikan aluminium za su kai huɗu zuwa biyar. Akwai 0.5, akwai 0.4, akwai kuma 0.7. To mawali sha mu gaskiya mun fi amfani da 0.7 saboda yanayin ƙarfin shi, ko da a ce duk abin da yake shiga wuta ko ƙarfe ne ke shiga wuta yana narkewa, ballantana a ce maka aluminium. To duk abin da yake shiga wuta yana iya narkewa. To shi yasa muke amfani da wanda ya fi kowanne ƙarfi domin mu inganta shi kuma sannan ya yi abin da ake so.
Abin da nake mamaki a ciki shine wannan aluminium da kuke amfani da su, su ba za a saka su a wutar su narke ba?
A'a, su ba za a saka su da wutar su narke ba. Ka san da bambanci da wutan da za a saka shi direct, an hura wuta ne sai a ɗaura tukunya a ƙasa sai a sa aluminium ɗin a ciki. To yana da bambanci wannan. Shi kuma wannan ana yin shi a cikin oven ne. Oven kuma da ake sa shi, musamman oven ɗin da, yanayin da da ake kera oven ɗin ƙasa ne ake kera shi. Ana kera oven ɗin ƙasa sannan sai a hura wuta a cikin shi. In an gama hura wutan sai an kwashe duk wani tarkacen wutan da yake ciki, an fito da shi waje. An kashe wutan ma gaba ɗaya. Kafin shi kuma sannan gwangwanayen su kuma biredin ya riga lokacin ya riga ya taso, wanda za su sa gwangwanayen biredin ya riga ya taso lokaci. To sai a fara sa shi bayan an riga an kwaso wutan kenan gaba ɗaya. To duk wanda yake wannan harka na gasa biredi shi ya san daidai lokacin da yake ba wutan idan ya bashi lokacin da zai gasa mai biredi. Wani yana iya gasa shi a cikin minti 5 zuwa 6, wani har 10 zuwa 20 ma duka ana samu. Amma ya danganta daga yanayin ƙarfin aluminium ɗin da kuma yanayin kalan aluminium ɗin da ake yin irin shi. Wani yana daɗewa, wani shi kuma gaskiya bai daɗewa akan harkar. Tabbas haka ne.
To Amma irin girki da ake yi yanzu na gawayi, ai kaga wuta ce zalla. In aka ɗora wannan tukunya da kuke yi na aluminium ba za ta narke ba?
A'a, ba ta narkewa saboda muna harkar ƙere-ƙeren tukwane da sauransu duka, ba ta narkewa gaskiya.
To abin da ka lissafo mana su ne gwanagwanan biredi da na kek da sauransu. Ba ku da wasu abubuwa kuma da kuke yi a nan wurin ko iyakansu kenan?
Eh, gaskiya duk wani harka na ƙere-ƙere na aluminium muna yin shi. Tun daga kan abubuwan oven da gwangwanayen duka da na lissafo ma duka. Wasu ma duka har da wasu gwangwanayen sababbi na gwangwanayen alale suna da shape, wasu kuma gwangwanaye ne na biredi za a gansu kala-kala, kowanne akwai mai ɗaɗɗai, akwai mai bibbiyu, akwai mai uku uku, har mai huɗu ma duka akwai.
A siffan yadda na ga aluminium ɗin kamar kan kwano ne da ake bugawa a saman ɗaki dogo haka. Daga ina kuke kawo wannan kayan?
Tabbas ana samun shi ne daga yanayin estate ɗin da ake rushewa. Ka san zamanin mu na yanzu ko da wani lokacin ana buƙatar zamananta abu. To wani lokacin ana samun abu gida ya ɗan shekara 20 zuwa 30 haka, to ya riga ya gama kenan, to sai a ce za a rushe shi. Lokacin da ake so a rushe mu kuma za a kira mu, sai mu zo mu lissafin aluminium ɗin mu siya, saboda mu kuma nan muke samun kayan aikin namu.
Sai ku samu. To idan kun yi waɗannan kayayyakin biredi da na ga ana ta yi tun daga farkon kasuwan zuwa yanzu, ina kuke kaiwa ku sai da kaya?
Duka masu gidajen biredi suna kiran mu a waya, wani lokacin suna kawo mana hannun wajen. Za mu ciniki da su, sannan in muka ciniki da su, sannan mun san gidajen biredin nasu, za su ba mu location ɗin gidan biredin nasu, sai mu je mu kai musu har inda suke.
Mene sunan malam?
Sunana Isa Lawal daga kasuwar Fanteka.
Malam Isa Lawal, shekara nawa kuka yi a nan kasuwa?
Eh, akalla ni dai zan iya kai kamar shekara 10 ina wannan aikin.
Kana aikin kere-keren nan?
Insha Sunan shi layin 'yan tinka.
To mene sunan wannan layi?
Masu 'yan tinka.
'Yan tinka.
Tinka A.
To na yi magana da Mustapha Idris, menene sunan kamfanin shi? Ko duk kuna kamfani ɗaya?
Eh, dukan mu kamfani ɗaya muke da shi.
Kuna da wani suna na kamfani ko kuwa dai?
Eh, duka sunan shi Tinka A.
Tinka A. Ya lissafa mu wasu abubuwa da ake kerawa a nan, kai ma za ka iya tuna su?
Eh, insha Allah, saboda muna kere-kere da dama. Mukan yi irin su gwangwanin biredi, mukan yi bokiti, mukan yi tukunya, mukan yi gwangwanin alale, mukan yi gwangwanin kek da sauransu. Duka muna yin su a nan.
To duk in kun kera su, ina kuke kai su? Dan ni ban ga ko ɗaya ba a nan.
Eh, gaskiya saboda ka san yanayin kasuwa yanzu, ba kowa ne ke da jari sosai ba. Wani mai gidan biredi zai iya ganin shi a gurin wani wanda aka yi mawa, sai ce, "Da Allah, waye maka wannan abin?" Sai ce, "Ai wane ne." To sai ya neme shi, sai ya zo ya ce, "To ni ma ina son irin wannan abin da aka yi mai da zan yi." Sai ya bada kuɗin shi, ko kuma a'a, ya ce a yi mai. Idan aka yi mai, sai a kai mai, sai ya biya. To da haka muke yi, in an yi ma sai a kai ma, in ka biya shi kenan sai mu dawo, in wani zo sai mu ƙara yi mai shi kuma.
To kana gani wannan sana'a ce da matasa za su iya shiga don amfana da ita?
Eh, gaskiya alhamdulillahi, ni a matsayina na matashi, tunda na taso ban wuce irin shekara 14 zuwa 15 muke wannan sana'an. Na biya makaranta da ita, na taimaki iyayena, na taimaki ƙannaina, na yi ma kaina sutura, kuma har yanzu da wannan sana'an da ita nake iya riƙe kaina, kuma har in taimaki wani ma in riƙe shi, duka da wannan sana'an. Gaskiya a wannan sana'a alhamdulillahi, a matsayina na matashi ina mai ba ma 'yan uwana matasa shawara da waɗanda suke tasowa, saboda gaskiya wannan sana'an tana da matuƙar rufin asiri sosai. Ina ba da shawara ga 'yan uwana matasa da waɗanda ba su kai ba da waɗanda suka fi, zaman banza gaskiya bai kamace mu ba. Wannan sana'an da muke gaskiya tana da matuƙar rufin asiri. In dai ba za ka raina abin da kake samu yau da gobe ba, to alhamdulillah gaskiya za ka samu rufin asiri a cikin.
To kamar yadda na ji cewa waɗannan aluminium ana samu ne idan mutane sun rushe gida a yi ciniki, to idan ba a rushe gida ba fa, sana'ar ta tsaya?
Eh, gaskiya ba za ta tsaya ba, za mu iya, kasan ci gaba ake samu. Idan ba a samu aluminium ba yau, to za a iya zuwa, akwai kamfani ai da suke yin sabo. Za a iya zuwa mu je mu siyo sabo, mu zo mu kera mu siyar, dan abin da muka samu ko da ba yawa, tunda alhamdulillah rufin asiri muke nema a gurin Allah, sai mu yi amfani da shi, muna da wadata da wannan insha Allah.
Duk da cewa ku kerawa kuke ba amfani da su kuke ba, amma ya kuke kallo in za mu kwatanta irin tukwanen da kuke yi da waɗanda ake yi da narkakken aluminium?
Eh, to mu idan mun kera irin wannan, dan pieces din da aka cire su kuma shine suke ɗauka su ma sai su narka, saboda ka san hanyoyin sarrafawan yana da yawa. Idan sun narka su kuma sai su yi tukunya mai kafa. Madadin mu na aluminium irin wannan wanda ake kwakwala, su kuma in sun narka sai su yi tukunya mai kafa. Duka dai aluminium ne ake sarrafawa ana yin haka da shi.
To ɗan mamakin da dai shine ya aka yi aluminium ɗin duk da wutan da ake ɗorawa a kai saboda a dafa wani abu, amma baya narkewa, amma su kuma narka aluminium ɗin.
Eh, su suna narkawa ne. Akwai wani abu da mai kaman ƙarfe, kaman tukunya, in suka zuba a ciki, to akwai wani chemical da ake sawa ne, dan an sa shi a wuta sai ya narka aluminium ɗin. To madadin mu da muke wanda ake ɗorawa akan gawayi, mu namu babu chemical. In aka ɗora shi akan gawayi, wutan ne kawai zai daki zafin abin, sai abin da ke cikin tukunyan sai ya ɗauko. Madadin su in sun je sun sa a ciki, sai su dan zuba wani chemical sai ya narke. To shine sai a mai da shi tukunya.
Kama a ƙarƙashin ka kana da yara?
Eh, ina da yara gaskiya a ƙarƙashina wa'inda nake koya musu aiki. Aƙalla sun kai kamar mutum uku wa'inda suke koyo a ƙarƙashina.
Wanda suke koyon sana'a.
Na'am.
To kuma kana da iyayen gida, ka koya ne ko kuwa?
Eh, tabbas ni ma na koyi wannan sana'an ne a ƙarƙashin masu gidana. Akwai na farko, akwai Oga Ado, wanda shine wanda jigo sosai wanda ya koya min wannan sana'a. Kusan duk da dai ba shi ya kawo ni kasuwan ba, ni ma yayana ne. Saboda yanda ya fahimci sana'an tana da rufin asiri, sai ya kawo ni ni ma saboda in taso in zama nagari, ni ma in zama mutum da zan iya riƙe kaina a gaba. Ya zo sai ya haɗa ni da yaron shi, shi ma da ake kiran shi suna Ado. To shine ni ma ya koya min wannan sana'a. Kuma alhamdulillah na ji daɗin zama da su, kuma na iya wannan sana'an, kuma har ni ma ƙarƙashina akwai wa'inda su ma suke koya, wasu sun fara iya, wasu kuma sun fara koya yanzu.
Madalla.
Na'am.
To jama'a masu kallon mu, duka-duka nan za mu dakata, Sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu, za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin baƙinmu na yau, ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah Subhanahu wata'ala ya sada mu da ku a shiri na gaba da kuma bako na gaba. Assalamu alaikum.